Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummar yankin Dala a nan Kano sun roƙi ɗauki bayan da 'yan daba suka yi musu diran mikiya tare da bankawa gidajen mutane wuta. Al'amarin da ya sanadiyar mutuwar mutum biyu.
Raba mutanen sun kai mutum 100 ko 100 da wani abu. Yan daba ne, barayi ne, sun zo da makamai, sannan kuma sun yi sata. Duk gidan da suka shiga, akwai gidan da sun kashe rai, sannan sun ɗauki mashin a gidan.
Allahu Akbar. Muna tafe da yadda ta kasance a zaman kotun kolin ƙasar nan da a yau aka ci gaba da shari'ar nan da ake tafkawa a kan batun masarautun Kano. A yau ne rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da wani magidanci da ya haike wa 'yar abokinsa a nan Kano mai shekaru 4 kacal a duniya. Har ma dai da bakinsa a kotun yake bayyana cewa wai a yi masa aikin gafara, domin kuwa sama da shekaru 20 da suka gabata mahaifin yarinyar wai amininsa ne. Su kuwa wasu manoma can a yankin Sumaila a nan Kano sun roƙi mahukunta da a waiwayi matsalarsu bayan da suka ce rana tsaka wasu mutane sun fara auna musu gonaki. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mi komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga unguwar Dala a nan Kano, yankin da al'ummar unguwar ajiya ke bayyana yadda suka yi kwanan zulumi idanunsu biyu ba tare da sun rintsa ba sakamakon harin da wasu gungun 'yan daba suka afkawa unguwar a daren jiya. A lokacin da filin ƙwaryar ƙira ya je waccan unguwa, mun gane wa idanuwan mu yadda gidajen jama'a har ma da motoci da aka banka musu wuta, da al'ummar unguwar ke cewar sun ga tashin hankali abin da ya fi ƙarfinsu, domin kuwa haka siddan da tsakar dare waɗannan ɓata garin mafasa 'yan fashi suka afka musu unguwa, wanda irin hakan ne ma aka hallaka mutum biyu. Abubakar Aliyu Muhammad Dala shine shugaban ƙungiyar Dala Ina Mafita, ya yi mana ƙarin haske kan yadda suka tsallake rijiya da baya.
Kamar ƙarfe 11:30 na samu jita-jita daga yaranmu na unguwa cewa wasu wanda ba a san ko su waye ba daga ɓangaren Kulkul, an ce da yiwuwar wasu za su kawo hari wannan unguwa tamu. To lokacin ban ɗauki abin da wasa ba, na je na samu DPO, wanda a lokacin DPO ya kirawo wanda suke sabalan DPO na Dala, ya kirawo su ya umarce su da su taho wannan yankin namu. Suka zo suka yi zagayen su. To a tunaninmu watakila abun ba mai yiwuwa bane ba. Bayan na tafi gida wajen ƙarfe 2:30 sai na ringa samun kiraye kiraye, akalla ba ba waya ni ba zan iya lissafa ta ba dan ta kai guda ɗari, mutane daban-daban. Na rasa wayoyi na guda biyu ma ban san wacce zan ɗauka ba, cewa unguwa ba lafiya. Me yake faruwa? Ƙanina yake cewa an zo ana balla gidaje, ana ƙona gidaje. Lokacin da na kirawo Dala na sanar da su, sannan na fito na zo Dragon, amma Allah da ikonsa da na kwankwasa su ba su tashi ba. Na zo ƙofar ruwa wajen civil defense na same su, suka ce motar su ce ba ta nan ko menene da sauransu. Eh, akalla ba sar ba yanzu gaskiya ba zan iya ce ma ga iya adadin gidajen ba. Akalla ba sar ba gidajen za su kai kamar guda 10 ko sha wani abu inda aka kona. Abin da muke zargi gaskiya mutane ne wanda daga yankin kasan Kulkul aka ce sun fito, tunda mutanen daga nan suka taho. An ce akalla ba a sarrafa mutanen sun kai mutum 100 ko 100 da wani abu. Yan daba ne, barayi ne, Allahu alamu, amma sun zo da makamai sannan kuma sun yi sata. Duk gidan da suka shiga, akwai gidan da sun kashe rai sannan sun ɗauki mashin a gidan kuma sabo a daren. Sannan akwai gidan da sun kashe rai a gidan wanda yanzu muka dawo daga makabarta daga binne wayannan mutum biyu da nake gaya ma. Kowane gida anan an ɗauki mashin. Sannan akwai gidan da shi guda ɗayan an kashe shi, yaro a shago an je an same shi sun kashe shi, sannan sun ebi mashina guda huɗu a gidan. Sannan da kuran ruwa a harabar gidan da ake ajiyewa irin ta kuraye ta masu ruwa haka, sun ɗauki kurayen da su suka yi amfani suka ɗora wannan mashina suka tafi da su. Gaskiya mu ba mu da wannan matsalar tsakani ga Allah. Mun iyaka da Kulkul, mun iyaka da in ka duba ta kan wajen titin kwanar taya za ga yan kwanar taya suna fitowa nan wajen, su ma za su zo su yi wani abu wani lokacin sai a ce ma yan nan ne. Sannan mun yi iyaka da Makafi irin su Adakawa, su Madabo da sauransu, duka mun sun kewaye mu, kamar muna tsakiya ne. Kuma wajen mu boda ce, ko dan wace unguwa zai iya zuwa nan ya sha iska, domin mu nan ne muke da fili, can wajen lunguna ne. Kiran mu ga gwamnati gaba ɗaya, musamman tun daga kan mai girma gwamna da dan majalisar mu na tarayya da dan majalisar mu na jiha Lawan Husaini da na tarayya Honorable Aliyu Sani Madakin Gini da kuma Siraja Imam, wanda shi dai ya kira ni ya mun jaje muna makabarta ya ce baya gari.
Amma duka wayannan mutane ba su da amfani a tare da mu. Ba mu ga ranar su ba sai lokacin zaɓe ya zo za su zo su sa mu zo mu a fito da iyayenmu da waye mu zo mu zuba musu ƙuri'u, domin muna da ƙuri'u sama da dubu nawa a nan wajen.
Abubakar Aliyu ya kuma bayyana cewa wani al'amari mai matuƙar ɗaga hankali shine waɗancan tsagerin 'yan daba a lokacin da suka ɗauko gawawwakin za su kai makabartar Kuka Bulukiya suka tare hanya da sunan cewa babu inda za a wuce da waɗannan gawawwaki, wanda a ƙarshe dai sai da 'yan sanda da 'yan bijilanti suka furtume su kafin su ba da hanya abin ne waɗannan mamata a makwantansu.
Eh, lokacin da muka yi shela za mu zo mu binne wayannan gawawwaki guda biyu wanda mun riga mun gama hand over da 'yan sanda za mu binne su. To already sai muka samu information din cewa su sun je sun tsaya daga gabar ƙarshen makabarta, tunda makabarta ce ta raba mu da su. Sun tsaya a can wajen cewa ba za ma a kawo gawar ba. Su wayanda muke zargi dukkan muna hango su daga nan, sai da muka kira jami'an tsaro aka bamu, sannan suka zo suka yi mana katanga da su, sannan muka shiga yanzu muka binne gawawwakin mutum biyu, wanda yanzu muna jira za mu je mu ɗauko ɗaya kuma mu binne ta.
Sai dai daga bisani ya bayyana cewa dama dai bisa al'ada a unguwar manya da dattawa sukan yi zama da nufin dai gano bakin zaren matsalolin da ke damunsu. A wannan karan ma za su ɗora daga abin da suke yi da nufin dai kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. To a daidai lokacin da al'ummar unguwar ta Dala ke kukan yadda 'yan daba suka kai musu hari da tsakar dare, can kuwa daga unguwar Yaka sai bi 'yan balangu, su kuwa 'yan daban da tsakar rana aka baiwa hammata iska bayan da ake zargin wani mutum a unguwar ya gayyato 'yan daba sun afkawa mutane wai dan kawai kaninsa ya yi ba daidai ba, an kuma yi masa ladabi. Al'ummar unguwar dai sun bayyana cewa da rana tsaka aka dinga fafatawa da waɗannan 'yan daba, wanda a ƙarshe dai da kyar aka shawo kan lamarin. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani, mace mai kamar maza, ta je wancan waje a lokacin da ake tsaka da fafaci. Ga kuma kaɗan daga abin da ta kalito mana.
Sai na ga ana jefe-jefen duwatsu, mutane sun taru daga can wajen makarantar Rim City haka, ana ta jefe-jefen duwatsu, wannan ya jefo, wannan ya jefo, mutane dai tun daga can ana tahowa, a taho da gudu daga can. To sai da abu ma ya kawo har ƙofar gidanmu, an taho a guje. Abin da zan gani shine matasa ne da makamai, wasu da gorori haka dai da wuƙaƙe. Duk da haka a lokacin
Kamar za su tafi Zamfara kamo Bello Turji.
Haka dai suka taho da shi. Kuma abin da zai baka mamaki, sai na ga wasu a cikinsu kamar ba su da alamun daba.
Na fahimce ki, wato menene asalin rigimar ma wai tukunna?
To ni
Da har waɗannan matasa za su ɗebo makamai, wa'inci ma su ɗebo.
To a tun a lokacin da gaskiya nake cewa wa zan samu ya gaya min me ya faru, me ya faru, har a lokacin sai wani nake cewa ki je ki samu ɗan daba guda ɗaya, shi zai iya miki bayani. To a lokacin da na fita, bayan na fita, to da na tashi dawowa bayan magarba, sai na biyo ta wata ta layi nan na yan balangu, an sauke ina ƙofar Nasarawa, saboda NAPEP ɗin da na hawo ya ce ba zai zo nan ba.
Saboda yana tsoron ana
Ba zai zo nan inda muke ba. Sai na shigo ta lunguna. To shigowar da ni da na zo yan balangu, sai na ga mutane a tsaye a tsaitsaye haka, matasa duk mazan kusan unguwar matasan suna tsaitsaye. Na wuce su dai haka, sai na ga wata yarinya
Irin dai da alamun dai ana jiran ko ta kwana.
Eh, na ga wata yarinya gefe, na ce mata ke me ake? Sai cewa ta yi mun faɗa ake yi. To da na ɗan yo gaba sai na hango wani a cikin matasan nan wanda na riga na san shi ne, yake cewa dama ke nake nema, matsala ce ta samu a unguwar nan tamu, gashi gashi wasu matasa ne suka shigo mana da makamai, kuma abin takaicin ma makocinmu shine ya gayyato mana su saboda ana Eh, wanda ake zargi makocinmu ne, gashi nan sunan shi wane ma, ga gidansa nan, saboda an samu saɓani da kaninsa.
Wanda ake zargi.
Ya gayyato wannan matasan, ya ce abin takaici ma har suka fara farwa wani dattijo. Shine su kuma yan unguwar suka ga wannan, su ma suka tashi suka kare kansu. To shine guje-gujen nan da muka dinga gani tun daga wannan layin, matasan unguwar nan suka sako su a gaba suka dinga jefe-jefe har sai da suka zo nan unguwar mu, har wajen gidan mu, sai da suka kai sa kusan hanyar fita dai wajen stadium. To daga nan ne bayan na fito na dawo da daddare ne shine suka same ni suke mana bayani cewa wannan mutumin sun daɗe suna samun saɓani da shi a unguwa, don haka ne ma suke so hukuma ta shiga tsakaninsu saboda yana masa kirarin cewa su ne gwamnati.
Misali kamar idan wani abu ne ma watakila ya faru, akwai hukuma, akwai 'yan sanda, akwai kotu. Misali kin yi yunkurin samun sa domin misali ki ji wannan zargi da ake masa cewar gashi ana zargin ya gayyato 'yan daba sun addabi mutanen unguwa?
Tun ajiyan na so nake cewa to ina shi wanda ake zargin cewa ya gayyato wa ina matasa Suna kiran shi dan handle.
Shi wa kenan?
Suka ce min To To ban dai san menene ba, amma dai abin da suke kiran shi kenan.
To, handle dai na wuyan babur? Ko kuma dai kawai lakabi ne haka? Wanda ake zargi.
Eh, wanda suke zargin cewa ya gayyato musu wannan matasan.
Suka ce min yana police station na Kwalli. To abin da ya sa ban samu tattaunawa da shi ba kenan.
Gayyace shi kenan?
Sun gayyace shi. Kuma a lokacin tun da rana ake ce min motar 'yan sanda tana daidai bakin layin nan, don nima a wannan dawowar da ne bayan magarba tana nan har kusan isha.
Amma duk da haka ba su daina rigimar ba.
A lokacin to su wannan 'yan ɓangaren sun riga sun koma gaskiya, don suna tsaitsaye.
Ban sani ba, kin samu waɗanda kika ɗan tattauna da su?
Mun samu wasu da muka tattauna da su, har suke mana bayanin cewa har an sassaru wasu daga cikin 'yan unguwar, suka ce yanzu haka guda ɗaya ma yana gida yana bacci. Shi
To bari mu ji kaɗan daga abin da suke cewa.
Shi ɗan handil an ce shi ya kawo su, saboda akwai bidiyoyi ma da aka yi, ya zo da mutane suna fashe-fashe, suna zage-zage, sun zo sun fashe-fashen motoci da waye na mutane a titi. To gaskiya mu wannan ya dame mu, gaskiya buƙatar mu kawai ya tashi ya bar mana unguwa, ya tafi ya je unguwa yan daban da ya ɗabo ya je ya tare a can. Ya sa kawai yara ne da yan uwansa ne da ƙannansa, ya je ya sa yara suke biyo, ya sa yan daba suke biyo yaran loko suna ce musu barayi barayi. Don akwai wani wanda shi daga sana'a ma ya tashi ya je zai yi wanki aka kama shi. To gaskiya mu muna so gwamnati ta bi mana kadin mu, gaskiya wannan abun ya dame mu, ya zama mana annoba a unguwa. Yawwa, shine kawai abin da zan iya faɗa.
Martanin wasu al'ummar unguwar Yakasai bi kenan, nan daura da lokon 'yan balangu, Inda suke bayanin yadda wannan rikici ya faru a daren jiya, wanda ake zargin wani mutum a unguwar ne wai ya gayyato 'yan daba saboda wani saɓani da ya faru da wani ƙaninsa.
Yan balangu ba?
Sai dai idan Allah ya so muna dakon mu ji martanin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano akan wani al'amari, tunda yake alhamdulillah za a iya cewar Allah ya ɗan takaita ba a samu asarar rai ko kuma wani barna mai yawa ba. Aisha, muna godiya sosai.
Sai dai kuma akwai wani abu, jiya wani a unguwa yake ce mai shi wannan matsalar ba ma iya a ce rigima da 'yan unguwa ba, zai iya zamewa rikicin faɗan daba. A wajejen lokacin da muke magana da shi 8 ta kusa, to ile ko Eh, na jiya.
Na dare kenan?
10 saura, ko in ce 10 ne, 10 saura wani abu. Sai kwa gasu nan wasu matasa sun ƙara ɗebo makamai sun yo ta nan inda muke. Ake ta sai muke tunanin ko 'yan wa'innan unguwan ne dai da aka ce rikicin ya faru suka ƙara ɗebo makamai suka biyo wa'innan 'yan haure ɗin da yanda suke magana. To da safe yau na koma unguwar nake tambaye su, shin ku ne kuka ƙara ɗebo makamai kuka ƙara yowa nan inda muke? Suka ce su ba su ba ne ba, sai dai in wasu ne suka yi amfani da wannan damar suka ɗebo makamai suka zo. Kawai suka ce matsalar Suka zo idan su razana mutane, suka ce watakila ma irin wa'inda suke amfani da irin wannan damar ne su zo su yi kwaci.
Dan su razana mutane. To Allah ya kyauta, muna godiya sosai Aisha da irin wannan to a ce namijin ƙoƙari.
Eh to, eh, namijin a sosai ma kuwa.
Kaji har ta yabi kanta.
Sosai ma kuwa.
To madalla, muna godiya. A safiyar yau ne aka ci gaba da sauraron ƙaran nan na sarkin dawaki mai tuta Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya yi ƙara kotun koli, a inda yake kukan cewa batun yadda majalisar dokokin jihar Kano ta sauya dokan masarautu a nan Kano, wanda ta kai ga dawo da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano a karo na biyu, akwai kuskunda, domin kuwa sarkin dawaki mai tutar yana da awar cewa a matsayinsa na babban ɗan majalisar sarki an tauye masa haƙƙinsa, ba a ba shi damar da ta kamata a ce an ba shi ba. Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi a dan haka ne ma yake nema da kotun kolin ta yi abin da ya dace na ayyana waccan doka a matsayin wadda babu ita, wanda hakan ne zai bayu a sake mi'ara koma baya.
Kuma dokar ba ta fi ka'ida ba, don haka muka yi ƙara akan wannan doka, kuma ina da iko na yi wannan ƙara kuma na yi. To saboda haka in an yi duk abin da ya faru, duk abin da aka yi bayan zuwan mu kotu, muna da so a rusa abin duka aka yi, shine abin da muke nema.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci shine lauyan majalisar dokokin ta jihar Kano, filin ƙwaryar ƙira ya tuntuɓe shi, ga kuma ƙarin hasken da ya yi mana akan wannan zama.
Da almuhim abu biyu za ka lura. Na farko dai babu sunan sarkin Kano Muhammadu Sanusi a wannan shari'a kwata-kwata, haka kuma babu sunan shi tsohon sarki Aminu Ado Bayero a shari'a kwata-kwata. Haka shari'a ce tsakanin Aminu Babba da majalisa da kuma gwamnatin Kano. Da yake magana akai akan ko an ba shi dama ko ba ba shi dama ba, don haka babu abin da ya taɓa halacci na sarautar shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi a wannan shari'a. Kuma yau da aka sa dan mu ji wannan appeal ɗin, su dai da suke karar ce wanda suke kara na takwas, wato DSS kenan, sun ba su bayanan ran 13 ga wata watan nan da muke ciki, wanda ya sa ba su samu dama sun yi reply ba.
Kuma ka san ita ƙa'ida dole sai an ba kowa dama ya kalli abin da ɗaya ya faɗa ya mai martani.
Sai dai duk da lauyan ya bayyana cewa al'ummar Kano su kwantar da hankalinsu, domin kuwa a wannan shari'a babu inda aka ambaci sunan mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ko kuma sarkin Kanan na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. A don haka ne ma duk irin dawurwurar da za ta faru bata shafi batun sarautar ta Kano ba. Idan dai Allah ya kai mu ranar 19 ga watan Afrilu na shekarar 2027, kotun ta sanya za ta dawo domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara shekara guda kenan tun idan Allah ya kai mu. To daga kotun kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Sumaila a nan Kano, koken al'ummar ƙauyen Bingi da kewaye a inda suka yi roƙon a kawo musu ɗauki dangane da abin da suka kira haka siddan an wayi gari da yadda suka ga wasu mutane sun fara auna musu gonaki wai da sunan cewa za a yi dam a tsakiyar gari.
‘Yata ce na. Ina cikin jiƙa kayanta. Na gurza a hannuna sai na ji yauƙi a jikinsa, nake tambaya ta me ifara, ta ce min ba komai. Na matsa mata sai na ga za ta yi kuka, sai na rabu da ita. Kwana 2 a tsakani ma na kuma ganin haka. To sannan ne na takura mata, na takura mata ta faɗa min, bata faɗa min komai ba. Bayan na ga ruwan to sai jini ma ya fara fitowa a cikin wandonta. To da na ga haka ne kuma sai na ɗauke ta muka tafi asibiti. Na je asibiti likita ya ce a bahi safa, ya dudduba ta ice da akwai gaskiya wannan ike wani abu da ita a matsa mata. Daga nan da ya fara farfaɗa musu duk abin da yake faruwa da hi da yar, amma da aka je can he sauya harshensa. To he da matarsa ta zo ni ta lallame dai ta hilace shi tukunna, sannan ya faɗa mata gaskiya wai ya yi amfani da ita amma sau ɗaya.
Koken wata baiwar Allah kenan, mahaifiyar wata yarinya da wani makwabcinsu kuma aminin mahaifinta ya haike mata a wani al'amari da ta bayyana cewa babban abin da ya rage mata al'ummar musulmi da kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ta tabbata ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan mutum mara imani ballantana tausayi da ya nemi hallaka mata ya. Wannan baiwar Allah ta bayyana cewa duk da cewa wannan mutum amini ne ga mahaifin wannan yarinya da halin yanzu ƙasa da watanni 3 kenan da rasuwar mahaifin, amma duk da haka wannan amini bai riƙe amintaka ba da har ta kai ga ya haike wa ‘yarsa don ganin cewar ta Allah ta kasance a kansa. Ta bayyana cewa tun da dai al'amarin ya zo hannun mahukunta, tana fata kotu za ta yi masa ladabi yadda ya kamata.
Sale Arunza Sumaila, muna wannan gari na Bingi. Ina fata ga mai gwamna, ina neman kuma alfarma ga mai gwamna. Ya turo akan maganar dam. Mun kuma yadda mun ji, amma mu dai muna neman ahuwa. Idan da dama ba dan mun isa ba, ba dan mun fi ƙarfi ba, saboda gurin nan gurinmu ne na neman abinci. Ba mu da gurin da ya fi nan da za mu nemi abincin da za mu ci. Idan da dama ba mu isa ba, ba za kuma mu sa ba, ba za mu hana ba. Idan da dama don Allah a yi mana ahuwa a janye mana dam ɗin nan daga nan. Abin da muke nema ga mai girma gwamna, komai ba baya da ɗan noman da za mu yi a gurin nan. Kuma alhari gurin nan ya riga ya zo mana tsakiyar gari. Ina Kargo, ina Rafin Kanya, ina Bingi, ina Arinza. To muna neman alfarma mai girma gwamna.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Hafsatu Ahmad Dandago. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.